Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara a yau jihar Benue sakamakon kashe-kashen mutane da aka samu a kwanakin nan. Gwamnatin jihar Niger ta ce har yanzu akwai sama da mutane 700 da ba a gani ba sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihar. Yayin da gwamnatin jihar Niger wato Sokoto ta ce a shirye take domin yin sulhu da 'yan bindiga. Jami'an sojin ruwa a Najeriya sun daƙile wani yunƙurin hari da mayaƙan Boko Haram suka kai musu a jihar Borno, yayin da matatar mai ta Dangote ta ce aikin kai mai kyauta ba tare da biyan dako ba zai samar da aikin yi a tsakanin matasa da kuma rage hauhawar farashin kayayyaki. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Laraba 22 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Laraba shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki wato zai kai ziyarar jaje jihar Benue sakamakon rikici da ke silar rasa rayuwar mutane da dama. Shugaban ya maye gurbin ziyarar aiki da zai kai jihar Kaduna inda zai tafi jihar Benue bayan shan suka daga 'yan adawar siyasa a ƙasar. Mutane sama da 200 ake zargi an hallaka a garin Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar. Rikicin da ake zargi 'yan ta'addan da haddasawa. Tuni shugaban ya umarci manyan hafsoshin tsaron Najeriya da su tafi jihar domin tabbatar da zaman lafiya da bin doka da oda. Haka kuma shugaban ya yanke shawarar kai ziyarar da kansa jihar a yau Laraba domin ganewa idonsa da kuma jajantawa mutanen. A gefe guda kuma ya gana da masu ruwa da tsaki domin shawo kan ɓarakar. An shafe tsawon lokaci dai ana rikici a jihar ta Benue wanda har ta kai ga majalisa ta yi sammacin gwamnan jihar a baya. A nan kuma gwamnatin jihar Niger ta ce har yanzu akwai sama da mutane 700 da ba a gani ba waɗanda suka ɓace sakamakon ambaliyar ruwan sama a garin Mokwa ta jihar. Gwamnan jihar Umar Bago ne ya bayyana haka yayin da ya karɓi wato ziyarar Manjo Hamza Al-Mustapha, tsohon babban dogarin tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Janar Sani Abacha. Al-Mustapha sun kai ziyarar jajantawa jihar jiya Talata bisa ibtila'in da ya faru. Gwamnan, wanda mataimakinsa Yakubu Garba ya wakilta, ya ce akwai mutane 207 da aka tabbatar da mutuwarsu zuwa yanzu, yayin da wasu sama da 3,000 suka rasa muhallinsu. Haka kuma akwai wasu mutane sama da 700 da ba a gani ba wanda suka ce ambaliyar ta haifar da mummunar asara. Gidaje sama da 400 ne suka lalace, sai wasu gidaje 283 da shaguna 50 da suka rushe baki ɗaya. Gwamnan ya yaba wa ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane bisa gudunmawar da suke kaiwa al'ummar jihar. Sannan ya ce suna aiki da masu ruwa da tsaki domin gano dalilin ambaliyar ruwan da kuma shawo kanta domin kiyayewa a nan gaba. A nan kuma matatar mai ta Dangote ta ce aikin jigilar mai da za ta yi ba tare da biyan kuɗin dako ba zai samar da aikin yi a tsakanin matasa a ƙasar. A wata sanarwa da matatar ta fitar ta ce a watan Agusta za ta fara rarraba man fetur da sauran dangogin mai da suka kama da iskar gas da kuma dizal ba tare da biyan kuɗin dako ba a faɗin Najeriya domin sauƙaƙawa wajen wadatarsa a ƙasar. Daga cikin wuraren da za a raba man fetur ɗin har da tashoshin jiragen sama, kamfanoni da gidajen mai. Matakin dai na zuwa ne bayan nazartar da ƙwararru kuma masana suka yi a kansa. Daga cikin abin da suka nazarta kuma suka gano hakan zai rage tashin farashin kayayyaki, samar da aikin yi a tsakanin dubban matasa da rage kuɗin man fetur. Sai dai a gefe guda kuma 'yan kasuwar man fetur ɗin na fargabar rasa aikin yi. A cewar matatar, ta kuma samar da motocin dakon iskar gas 4,000 domin raba iskar gas ba tare da biyan kuɗin dako ba.
Tsarin dai zai fara ne daga watan Agustan shekarar da muke ciki. Al'ummar unguwannin Gayawa, Bulbula da Gama a jihar Kano sun koka akan yadda gwamnatin jihar Kano ta fara aikin rushe musu gidaje ba tare da biyan su haƙƙoƙinsu ba. Sakamakon rushe gidajen dai da dama mata da tsoffi a unguwar har ma da ƙananan yara sun koma kwana a maƙwabta, wasu kuwa a titi. Ga wannan rahoton.
Muna da mu da yara, ga damuna ta zo, kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi.
Sai maƙociyarmu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
To haka nan muka baka mu yanzu haka ni ina gida kwana na biyu ma a gidanmu.
Miliyan 2.5 na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000.
Al'ummar unguwannin Bulbula, Gama da Gayawa kenan da ke ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo waɗanda aikin zaizayar ƙasa ya shafa a Kano. Ɗaruruwan mata ne ke cikin mawuyacin hali sakamakon rushe gidajensu da aka yi rana tsaka ba tare da wani bayani ba. Al'ummar da ke cikin gidajen haya a waɗannan unguwanni sun ce suna tsaka cikin gidajensu suka ji mota ta fara rushe musu gidaje. Daga bisani kuma wasu mutane suka farwa kayansu da cin ganima. A cewar su, gwamnati ta ce za ta ba su kuɗaɗe da za su kama wasu wuraren su koma, sai dai ba su yi aune ba, kwatsam suka ji an fara rushe musu gida ba tare da sanin su ba. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya mun kawo muku yadda aka shirya wata makarkashiya tare da yi wa gwamnan Kano rufa-rufa akan aikin sanadin rashin biyan haƙƙoƙin mutanen yankin haƙƙin su na gidaje da filaye. A wannan karan ma mutanen sun sake kokawa tare da aike da ƙorafin su kai tsaye ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya farka domin sanin ukubar da aka saka sa a ciki da sunansa. Mazauna gidajen hayar waɗannan unguwanni sun ce sai makota suka koma suka raɓe, wasu kuwa na kwana a titi saboda raba su da matsugunansu, duk da cewar ga yanayi na damuna, yara ga shekaru.
An ce mana za a ba mu hakkinmu, za su taimaka mana mu je mu samu 'yan gidajen da za mu tsuguna da mu da yara, ga damuna ta zo. Kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi. Mun je gidan hayar ma yanzu mun nema mun nema, inda muka je sai a ɗura mana uban kuɗi. Ya mai girma gwamna, yanzu ya za mu da ranmu? Ga yara, ga ruwan sama ya sauko, ba mu da yanda za mu yi yanzu. Muna neman taimako gurinka inda kake taimaka musulmi, a taimaka mana, a share mana hawayenmu wannan hali da muka shiga.
Mota ta zo da katafila tana ta bi tana rushe mana kayanmu duk a titi, ana ɗaukowa a wasu suna ɗauke mana kaya da an sace mana.
Duk dai abin da ya kamata aka ce mu je mu yi, muka buɗe banki, muka yi komai da komai, muka yi hotuna, muka yi cike-cike, muka kai musu. Shine aka ce duk wannan abin da muka yi na baya duk babu shi. Sai suka sake zuwa suka ɗauki sunayenmu, muka ba su lambar waya, muka faɗi komai da komai namu, sai ca suka yi to za su gan mu, kuma har yanzu ba su zo sun gan mu ba.
Dan kuka ma sai da nai, tunda ba mu sani kawai gani muka an zo an fara rushe wancan gidan, tana jan kayanta mutane suna ja mata, kaga asara ta same ta. To haka nan muka baka mu yanzu haka ni ina gida kwana na biyu ma a gidanmu. Mu ba ba mu komai ba wallahi.
Kuma nawa kuke biya kuɗin haya?
160,000.
Suka zo suka ce a tashi nan za su biya mutane hakkin su, kuma ba a biya ba. Aka zo aka ɓaɓɓare mana kwanuka. Yanzu ƙarshe ni ba 'yar gari bace ba, 'yar Gezawa ce. Sai maƙociyarmu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
Sun ce mana yau, sun ce mana gobe za su ba mu kuɗi. Litinin Litinin sun sa mana Litinin ya fi 10 mu tsallaka ramin nan. Mu dai a taimaka mana wallahi, yanzu ma maƙota muka kai kayan mu, ba mu da yanda za mu.
Duk kayanmu mun kai maƙwabta. Da an ruhe mana ɗakuna, bai yanda za mu yi.
Gaskiya Rusau aka yi, gidan haya nake, to kuma ina biyan kuɗi ₦80,000. To yanzu an rushe, kuma yanzu bikin ya nake ma yau, sai maƙota na tafi nake bikin.
Ba mu san komai ba, kawai sai gani muka yi ranar Juma'a an zo ga baki ɗaya an sa katafila ta riga gabaki ɗaya ta rushe mana da kaya. ‘Ya'yana kusan guda bakwai, bayan Allah a taimaka mana, kuɗin nan 100,000 muke biya na haya. Don Allah don Annabi, kusan ‘ya'yana bakwai, a mun taimakon musulunci, ba kuɗin nan gwamnati ta biya mu haƙƙinmu.
An rushe mana gida, gashi ba mu da wajen zama kuma.
Aminu Yusuf da ya mallaki wani filota a unguwar Gayawa ya ce a shekaru 4 da suka gabata naira miliyan 2.5 ya siya, amma da aka tashi za a biya shi suka ce za su bashi naira 75,000.
Kuma abin da na siya wannan wurin yanzu shekara 4 kenan, miliyan 2.5 na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000, na ce ba zan karɓa ba. Domin ni wannan wurin in yanzu sai da zan yi miliyan 5 ko 6 za a iya saya abin kuɗi. Amma an zo an rubuta min 75,000, me zan yi da su? Alhali an ce za a ba mu abin da za mu mallaki inda ya fi nan, kuma ba haka aka yi mana ba. In ma Na yi ƙorafi, na yi ƙorafi har ma ba adadi.
A cewar su, sun kokawa hukumar ACReSAL domin duba korafinsu, amma aka yi watsi da su. Dalili kenan da ya sa muka nemi ji daga kwamishinan muhalli na Kano kuma shugaban ACReSAL a Kano, Dr. Dahir Hashim, amma bai ɗaga wayar mu ba. Sannan mun aike masa da sako ta hanyar WhatsApp da SMS, bai ce uffan akai ba. Dama ba wannan ne farau ba, domin ko a baya mun sha neman ji daga gare shi kan batun haƙoƙin al'umma daban-daban, amma ya yi biris ya ƙi sauraron mu. Duk da cewar doka ce ta bamu damar ji daga gare shi kan zargin zagon ƙasa a kansa, ko da yake shiru ma amsa ce. Sakamakon kyauta zato da suka yi wa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, suka koka tare da neman ya sa a bincika domin bi musu haƙƙinsu. Tun dai aka fara aikin zaizayar ƙasar da aka warewa maƙudan kuɗaɗe, aikin da Bankin Duniya ke ɗaukar nauyi ta hannun gwamnonin arewacin Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata, wato za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Al'ummar garin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara sun yi addu'ar samun ruwan sama bayan shafe kwana. Al'ummar garin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara sun gudanar da addu'o'i da kuma sallah sakamakon ɗaukewar ruwan sama a garin. Mutane da dama ne dai suka halarci sallar a yau Laraba, wanda Malam Badamasi ya jagoranta, yayin da Malam Muhammad na gangaren makaranta ya gabatar da nasihohi masu ratsa zuciya. Daga ciki akwai ƙoƙarin kaucewa saɓawa Ubangiji da kuma dagewa da ibada tare da kaucewa laifuka waɗanda ka iya sawa A samu ɗaukewar ruwan sama. Mutane da dama ne dai suka halarci sallar a yau wanda aka jagoranta domin buƙatar samun ruwan sama a bana. Mutane da dama ne dai suka wato hankulansu ya tashi sakamakon kwanaki da aka ja waɗanda ake tsammanin saukar ruwan saman a halin yanzu kuma aka samu ɗaukewarsa a yankin. To daga jihar Sokoto kuwa, gwamnatin jihar ta jaddada aniyarta na yin sulhu da 'yan bindiga a jihar. Gwamnan jihar wato daga cikin hanyoyin da ta ɗauka domin ganin an ci gaba da zaman lafiya a jihar akwai batun bayar da damar yin sulhu da 'yan bindiga. A wata sanarwa da mai magana wato mai baiwa gwamnan shawara kan sha'anin tsaro a jihar, Kanal Ahmed Usman mai ritaya, ya sanya wa hannu, ya ce akwai alfanu cikin damar sulhu da suka amince a yi da 'yan bindigan. A cewarsa, gwamnati ta fahimci cewar ba za a iya magance rikicin da ƙarfi ba kaɗai, illa sulhu da kuma tattaunawa. A sakamakon haka ta buɗe ƙofar tattaunawar da 'yan bindiga a jihar. Gwamnatin ta kuma yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da manyan hafsoshin tsaron ƙasa da ma kwamandojin jami'an tsaro bisa ƙoƙarinsu na ganin an kawo ƙarshen rikicin a yankin. Sannan gwamnatin jihar ta kuma nuna goyon bayanta bisa yunƙurin gwamnatin tarayya na samar da jami'an tsaron dazuka a faɗin ƙasar. A nan kuma jami'an tsaron wato haɗin kai wato jami'an tsaron sojin ruwa ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ne suka daƙile wani yunƙurin harin 'yan Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Jami'an sun daƙile harin ne a yau wanda 'yan Boko Haram suka nufi kai musu a sansaninsu da ke yankin dam ɗin kifi a Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Wajen dai na yankin tafkin Chadi. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya tabbatar da haka. Ya ce 'yan Boko Haram sun mamaye yankin sojojin a daren wayewar yau Laraba. Sai dai daga bisani an yi musayar wuta mai ƙarfin gaske tare da neman ɗauki daga sauran jami'an tsaro. Tsawon sa'o'i 2 aka shafe ana musayar wutar a tsakani. Jami'an sojin da dama ne suka samu rauni yayin da aka lalata motocinsu guda biyu. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da bincike domin gano hanyoyin da 'yan Boko Haram ɗin suka bi wajen kai harin tare da cin musu. Sannan jami'an sun sha alwashin tabbatar da gano su tare da hallaka su. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni lafiya.